Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ga mu da darasi mai mahimmanci wanda kamar taimako ne wannan darasin. Na yi ƙoƙari ne na kawo mana wannan darasin saboda akwai da yawa da ba sa iya saya ko kuma ba su da dama ko kuma lokaci bai yi ba na sayan iza nazala. To wannan hanya ce wanda zan taimaka ƙwarai, na san insha Allahu za a yi farin ciki da wannan darasin. Diba da tauraron kausaji muka ɗauka a yau, kuma gidajen ba su kai 16 ba, mun tsaya a iya gidan 12 ne, wanda zan zo in ƙarashe mana darasin, sannan mu ɗau tauraro na gaba mu yi dukkanin taurarin. Lalle darussan za su yi tsawo, amma akwai fa'ida sosai a ciki, musamman ga wanda bai san hukuncin iza nazala ba. Zan ba da gaɓoɓi muhimmai a tattaƙaice sai mu wuce. In mun duba za mu ga kausaji ne ya zo ɗaya, ya zo biyu, ya zo uku, ya zo huɗu, wanda da ka duba za ka ga ƙarƙashin kausajin menene kuma wane bayani yake yi. Insha Allah mu fara darasin ba tare da tsawaitawa ba. Kausaji in ya sauka a gidan farko kenan, ƙarƙashin shi kausaji ne, shi da wanda ya danne, ma'ana ɗaya da ɗayan, me za su bada? Za su bada tauraron jama'a. In sun bada tauraron jama'a, bayanin da yake yi shine a wanda ya yi zane ko aka yi wa zane a lokacin yana ɗan cikin tsanani, sannan kuma a kunci na rayuwa, kuma ana tunani sosai akan halin rayuwa, ya za ta kasance, ina mafita. Sai bayani na biyu, kausaji ne ya zo gidan bahika. In mun duba ƙarƙashin kausaji da bahika, tauraron da suka danne shine wali dakili. In mun duba mun aifa 2121. Da fara na ɗan samu galat na rayya, rayya tana gaba can ƙarƙashin kausaji da qabla kharija. Bayanin da suke bada, annafs tahtaju ila almal. Mutum a lokacin da yana buƙatar kuɗi gaskiya sosai sosai, ko ma waye kuma a wannan lokacin da aka mishi zane kawai yana buƙatar kuɗi ayyan kan. Sannan in akan aure aka zana ramlin, to fa rashin kuɗi ne zai kawo tsaiko dangane da wannan auren, ko da ko irin soyayya ake. Sannan in mun duba gidan uku, za mu ga kausaji a gidan rayya za su haifi ƙabla kharija ne. Kausaji da ƙabla kharija, ma'ana kausaji a gidan ƙabla kharija yana bayani akan ana ma wanda aka yi wa zane hasada sosai. Gaskiyar magana yana da makiya sosai, amma kuma ba da jimawa ba insha Allahu zai samu ɗaukaka, kawai ya yi haƙuri. In mun duba kausaji in ya zo gidan ummahatu na ƙarshe, gidan uwaye kenan, gidan bayaba, za su haifi ɗariƙi. In suka haifi ɗariƙi, yana baka labari akwai matsala ta cikin gida, akwai matsala ta cikin gida da uwaye ko kuma dai da wasu ahali na cikin gida, mashakil ahaliya, gaske ne. Kuma in muka je kausaji a gidan biyar, a gidan ɗariƙi, in ka haɗa su za su baka bayaba. Kausaji da ɗariƙi, ko in ce kausaji a gidan biyar, yana baka labari za a samu 'yan canji kaɗan, ba sa da yawa. Sannan za a yi mu'amala ko kuma akwai kana da wani aboki maƙaryaci, zai ɗau zancen kai kai wani guri ko ya ɗauka ya kawo maka. Sai mu je kausaji a gidan shida, a gidan ƙabla kharija. In ka duba ƙarƙashin su, tauraron da za su danne shine rayatul farah. Bayanin da yake yi maka, komin san da kake wa abin da ka rasa, haihata an yarja, ka yi haƙuri kawai, abin nan ya tafi ba zai dawo ba. Abin da ya gaya ma kai tsaye kenan a taƙaice. Mu wuce gaba. Nan kenan kausaji a gidan humra. In mun duba za mu ga tauraron da suka danne shi ne zai zama iskaf. Kausaji a gidan bakwai in an yi zane yana bayani akan akwai matsala ta ma'aurata ko kuma dangane da neman auren akwai matsala dai ta ma'aurata, amma kuma annasibu thabit, ba a rabu ba, a dai ta zuwa da zawwa, ana dai tare. Sai kausaji a gidan inkis, in ka duba za su ba qabla kharija, gidan takwas kenan. A wanda aka yi wa zane, in ka kausaji a takwas, to in dai zargi ne ake da yana sakin hanya ko wani abin nan, to tabbas haka ne. Sannan in akan aure aka zana, to auren nan komin soyayyar da ake yi akwai wanda ke hanawa, matuƙar yana raye auren nan ba zai yiwu ba. Ka yi haƙuri har bayan ya tafi ko kuma ka haƙura ga baki ɗaya. Bayanin da yake mana a taƙaice a gidan inkis kenan. In muka je gidan nasara kharija, kaga tauraron kausaji ya zo bakunta, ya zo gidan tara kenan. Ƙarƙashin abin da ya danne shine tauraron inkis. Abin da yake gaya maka, za ka yi mu'amala da wani mutum baki haka, gajere ne, kuma wani lokacin ma shi ma bai da kimtsi sosai.
Sannan kuma a lokacin gaskiya harkokinka a tsaye suke, abubuwa ba sa tafiya yadda ake so in kaga kausaji a gidan tara. In kaga kausaji a gidan 10, gidan iskaf, tauraron da suka danne shine humra, kamar yadda ake gani. To yana baka labari za a samu ɗaukaka insha Allah. Kausaji a gidan hukuma, za a samu ɗaukaka insha Allah. Sai kausaji a gidan 11, gidan ijtima'i kenan. In ka dubi ƙarƙashin abin da ya danne, in zaka aifa zai baka nuƙiya. Kana son sayan wani abu, kana da muradin sayan wani abu, kuma zai yi abin hawa ne, mota, mashin, abin da ya kama da wannan, ba mai jini ba kuma fa. Sai kuma kana jiran wani mutum a wannan lokacin, akwai abin da kake jira ko kana jiran wani mutum kuma ha, zahiri ne. Sai gidanmu na ƙarshe a wannan darasin kan mu zo mu ci gaba, kausaji a gidan makiya, ko in ce gidan nasara dakila, shine zai baka tauraron sa'ili. To inda ka kausaji a gidan takwas, yana ba da labari ka sani ko baka sani ba, an maka sammu ko jifa. Wannan bayani ne wanda baya canzawa, haka ne, haka ne, haka ne. To ina ga ƙarshen darasin kenan, sai mu haɗu a darasi na gaba kenan, inda za mu kawo ci gaban wannan. Wanda kuma ke da ra'ayi dangane da yadda darussa ke tafiya yana iya yi comment kenan, ya ba da shawarar shi, sai mu duba an tayi sai mu bi. A kuma a daure kada a manta da subscribe, masha Allah, ina godiya, sannan kuma da liking da share ga duk bidiyoyin da mutum ya ga sun burge shi. Ƙarshen darasin kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.